Duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, sai ka yi alwala, sai ka karanta wani abu na Alkur'ani, kowace sura ce da ka iya, a natse. Bayan ka karanta a matsayinta na ibada, sai ka yi tawassuli da karatu. Ka ce, ya Allah, albarkacin suran nan da na karanta, daidai da kul huwallahu ahad misali, albarkacin ayoyin da na karanta wanda na yi su domin ibada gare ka Ubangiji, tunda ka yi horo da a karanta littafinka, ka biya min buƙata ta iri kaza. Shikenan, ka yi tawassuli da karatun Qur'ani. In ba Qur'ani ba ne ka zo ma ka yi istighfari, sai ka yi tawassuli da istighfari. In ba istighfari ba ne, zikiri kai, sai ka yi tawassuli da zikirin. In ma azumi na nafila kai, sai ka yi tawassuli da azumin nafila. In ma sadar da zumunci kai a rannan, ka kai ziyara wurin waɗansu yan uwanka da ke ƙauye, ka sai omo da sabulun wanki da sabulun wanka ka kai musu, ka dawo a hanya suka ce, ya Allah, na yi wannan fadan kai, ka yi umarni a sada zumunci, dan wannan abin da ne ka biya mun kaza. Ya halatta ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi. To amma sai mutum ya zo ya kama wani kama kame bai tare da ya sani ba, ya ta wata doguwar hanya wadda ba za ta kai shi gaci ba. Ya haka duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, sai ka yi alwala, sai ka karanta wani abu na Alkur'ani, kowace sura ce da ka iya, a natse. Bayan ka karanta a matsayinta na ibada, sai ka yi tawassuli da karatu. Ka ce, ya Allah, albarkacin suran nan da na karanta, daidai da kul huwallahu ahad misali, albarkacin ayoyin da na karanta wanda na yi su domin ibada gare ka Ubangiji, tunda ka yi horo da a karanta littafinka, ka biya min buƙata ta iri kaza. Shikenan, ka yi tawassuli da karatun Qur'ani. In ba Qur'ani ba ne ka zo ma ka yi istighfari, sai ka yi tawassuli da istighfari. In ba istighfari ba ne, zikiri kai, sai ka yi tawassuli da zikirin. In ma azumi na nafila kai, sai ka yi tawassuli da azumin nafila. In ma sadar da zumunci kai a rannan, ka kai ziyara wurin waɗansu yan uwanka da ke ƙauye, ka sai omo da sabulun wanki da sabulun wanka ka kai musu, ka dawo a hanya suka ce, ya Allah, na yi wannan fadan kai, ka yi umarni a sada zumunci, dan wannan abin da ne ka biya mun kaza. Ya halatta ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi. To amma sai mutum ya zo ya kama wani kama kame bai tare da ya sani ba, ya ta wata doguwar hanya wadda ba za ta kai shi gaci ba. Ya haka duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, sai ka yi alwala, sai ka karanta wani abu na Alkur'ani, kowace sura ce da ka iya, a natse. Bayan ka karanta a matsayinta na ibada, sai ka yi tawassuli da karatu. Ka ce, ya Allah, albarkacin suran nan da na karanta, daidai da kul huwallahu ahad misali, albarkacin ayoyin da na karanta wanda na yi su domin ibada gare ka Ubangiji, tunda ka yi horo da a karanta littafinka, ka biya min buƙata ta iri kaza. Shikenan, ka yi tawassuli da karatun Qur'ani. In ba Qur'ani ba ne ka zo ma ka yi istighfari, sai ka yi tawassuli da istighfari. In ba istighfari ba ne, zikiri kai, sai ka yi tawassuli da zikirin. In ma azumi na nafila kai, sai ka yi tawassuli da azumin nafila. In ma sadar da zumunci kai a rannan, ka kai ziyara wurin waɗansu yan uwanka da ke ƙauye, ka sai omo da sabulun wanki da sabulun wanka ka kai musu, ka dawo a hanya suka ce, ya Allah, na yi wannan fadan kai, ka yi umarni a sada zumunci, dan wannan abin da ne ka biya mun kaza. Ya halatta ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi. To amma sai mutum ya zo ya kama wani kama kame bai tare da ya sani ba, ya ta wata doguwar hanya wadda ba za ta kai shi gaci ba. Ya haka duk wanda yake da buƙata a wurin Allah, sai ka yi alwala, sai ka karanta wani abu na Alkur'ani, kowace sura ce da ka iya, a natse. Bayan ka karanta a matsayinta na ibada, sai ka yi tawassuli da karatu. Ka ce, ya Allah, albarkacin suran nan da na karanta, daidai da kul huwallahu ahad misali, albarkacin ayoyin da na karanta wanda na yi su domin ibada gare ka Ubangiji, tunda ka yi horo da a karanta littafinka, ka biya min buƙata ta iri kaza. Shikenan, ka yi tawassuli da karatun Qur'ani. In ba Qur'ani ba ne ka zo ma ka yi istighfari, sai ka yi tawassuli da istighfari. In ba istighfari ba ne, zikiri kai, sai ka yi tawassuli da zikirin. In ma azumi na nafila kai, sai ka yi tawassuli da azumin nafila. In ma sadar da zumunci kai a rannan, ka kai ziyara wurin waɗansu yan uwanka da ke ƙauye, ka sai omo da sabulun wanki da sabulun wanka ka kai musu, ka dawo a hanya suka ce, ya Allah, na yi wannan fadan kai, ka yi umarni a sada zumunci, dan wannan abin da ne ka biya mun kaza. Ya halatta ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi. To amma sai mutum ya zo ya kama wani kama kame bai tare da ya sani ba, ya ta wata doguwar hanya wadda ba za ta kai shi gaci ba. Ya